Haka lazim ne. To tun farko su dama tun farko sai suka kafirta mutane, shine matsalai. To kuma yanzu suna neman su haɗa kai, shin wani irin haɗin kai ake ne? Shin haɗin kai irin wanda ƙur'anin nan ya nemi mu yi, ko na cimma wani hadafi na duniya wanda in sun yi jagoranta suka ci gaba shi kenan su watsar da mutane, ko haɗin kai na yaudara inda za su samu dama to za su nuna mana cewa ashe ba mu da wayo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muna son mu ɗan yi tsokaci ne akan watakan manufa, za mu iya cewa yadda muke kallon kaman ƙungiyar Jama'atul Izala ta canza ko ta fuskanta. Abin da ya sa muka ce wannan saboda an kafa ita ƙungiyar Izala a 1978, wanda yau shekara 40 kenan da bakwai. Kuma a lokacin da aka kafa ta, lalle duk wanda misali ya sani a lokacin ko kuma bibi tarihi na hakika zai ga cewa kuma zai samu tabbacin cewa sun bayyana ne da irin kafurta ɓangarorin al'ummar musulmi a lokacin. To kuma yanzu a tsawon wannan shekaru da ita ƙungiyar ta yi shekara 47 kenan, to kuma mun lura da irin kaman canza alƙiblarta da take son yi, ko kuma misali muke gani an fahimta da kyau yadda misali abin da ya sa muka kira canza alƙiblai, saboda a wancan lokacin duk wani musulmi sun kafirta shi, wannan ya sanya ma aka samu rashin jituwa a ƙasar nan, ɓangarorin musulmi daban-daban da su. To amma yanzu kaman suna son ya zama cewa su haɗa kai da sauran ɓangarorin wasu al'umma daga cikin waɗanda suke kafirtawai, musamman ma muna iya cewa waɗanda suke kafirta, tunda a lokacin waɗanda suke kafirta a lokacin to yanzu su ne suke neman haɗin kai da su. An fahimta da kyau, musamman ita abin ga ɗariƙa, ɓangaren ɗariƙa na Tijjaniya da kuma ɓangaren ɗariƙa na Ƙadiriya, don a wancan lokacin duk sun kafirta su. An fahimta da kyau. To amma yanzu ƙungiyar ta canza ko tana neman ta canza alƙibla na haɗin kai da su, musamman maka kalli ƙadiyya ko al'amarin wannan al'amarin na Quranic Festival. An fahimta da kyau. Abin da ya sa muka ce ta canza alƙibla ko tana neman ta canza shine tana neman ta haɗa kai da su, wanda ba tun wannan lokacin ba ta riƙa wannan ƙoƙarin, hatta a furuci tana faɗa za mu haɗu da ɗariƙa Ƙadiriya da Tijjaniya, ai kaza ai kaza, wanda a wancan lokacin ba wannan. An fahimta da kyau. To wannan taron da za su yi na haɗin kai, to in ka lura a wancan lokacin ai sun riga sun kafurta su. To tambayar da ake ko kuma abin da ya shige mutane duhu ake ta tunani da maganganu a kai shine, shi wancan wai kafurta wadda suka yi musu, shin yanzu da suke neman su haɗa kai da su akan wani al'amari ko na addini ko ya za a zanna lafiya ko ci gaban ƙasa da makamantan haka, shin wai to menene ya faru ne? Shin sun nemi gafara ne a gare su da sauran ɓangarorin al'ummar musulmi ma baki ɗaya akan yanayin da suka riƙa kafurta su, ko kuwa abin yake? A furuci dai ba su hito suka ce lalle muna neman gafara ga sauran al'ummar musulmi musamman Ƙadiriya da Tijjaniya akan su yaye mana can baya mun ringa yin lafuzza daban-daban na kafurta su. Ba su faɗa ba, yawa sarahatan ba su faɗa ba, amma yanayinsu yana nuna cewa inda za su zo a haɗu to shi ne. To amma kuma wani irin haɗin kai kenan?